Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na A Kwana a Tashi, wanda kuma ke tsakuro wani abu daga cikin akushin Bahaushe domin me kai Bahaushe ka gane kanka, ka fahimci kanka. Muna ƙara godiya da Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kaddara mana muka samu kanmu a cikin wannan kabila mai falala da albarka. Muna gode masa da muka samu kanmu a wannan ƙasa wanda wajibi ne mu zamanto masu kishin ƙasarmu da ƙaunar ƙasarmu. Muna gode masa da muka samu kanmu a arewacin Najeriya, wadda wannan arewaci ba ƙaramin alheri Allah ya tara mata ba. Don haka kullum kamar yadda muke faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka zauna kana ƙididdige irin falala da alheri da ni'imar da Allah ya maka, to ba za ka iya ƙididdige ba. Allah ya mana abubuwa da dama wanda kawai sai dai mu ƙara gode masa domin me mu samu wannan ƙarin ni'ima saboda dalilin godiya da muka yi mar. Kamar da ya ce, la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode, Allah ya ce to shikenan kuma sai in ƙara muku. Idan ba a manta ba, shirinmu da ya gabata a baya mun yi tsokaci da bayani dangane da yanda al'amuranmu za su sake kasancewa a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na Hausawa, wanda addinin nan ya zo ya tarar da mu kan kyakkyawan al'adunmu. Saboda haka an yi azumi an gama. To kada mu zana cewar mun koma ruwa, ma'ana wanda ya tubar wa Allah daga cikin saɓon da yake yi, to kuma yanzu saboda wucewar Ramadan, to shikenan, a'a, wannan Ramadanan ba shi ake bauta ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ake bautawa, shine ubangijin Ramadan, shine ubangijin da ya halicce mu, shi kuma ya ce mu bauta masa, bai ce mu bauta wa kowa ba. Ya kakkaɓe mu daga bautar kowa, ya karkaɗe mu daga bin kowane irin addini ba ce sai wannan addini na millati Ibrahim Hanifa, wanda Annabi Ibrahim yake kansa, ya rayu a kansa, wanda shine Abul Anbiya, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama na cewar wannan addini shine nasa, kuma shine wanda ya haska mana kuma ya nuna mana. Ayar Qur'ani tabbatar mana babu wani addini a wajen Allah idan ba addinin musulunci ba. To wannan addinin shi ya kawo mana wannan ibada da muka zo muka gabatar na tsoron Allah. To kuma yanzu gashi ya riga ya wuce. To daga cikin abin da za mu ƙara fahimta da kuma mu sake samun amfani da mora, akwai azumummuka guda shida wanda a cikin watan Shawwal ɗin nan ake gabatar da wannan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyam dahr. Wanda duk ya azumci watan Ramadan, wannan watan Ramadan shine ake yin kwana 29 ko kwana 30, to sai ka samu sai kai, sai kuma watan da zai biyo shi baya a cikinsa sai ka samu ko a jere ko a rarrabe a tsintsinke, amma watan bai fita ba, sai ka samu sai kai azumin muka ƙwaya shida. To wannan za a haɗe maka shi da wancan na Ramadana, sai ya baka kenan azumin shekara guda cif cif. Lissafin abin da manzo Allah yake nufi a nan, saboda duk aikin lada ƙwaya ɗaya idan kai, to kana da lada guda 10. To wannan guda 10 idan muka yi la'akari wannan guda 30 da muka yi, to shine zai ba mu adadin lissafin wata 10. To wata biyu su ne na waɗannan kwanaki guda shida da mutum zai yi. Kowane guda ɗaya yana daidai da na kwana 10. Don haka guda uku kwana 30, wata ɗaya. To kun ga an samu 11. To don haka kuma idan ka sake yin waɗannan guda uku, to an samu cikon wata 12. Don haka daga nan mutum ya cike, ya samu shekara guda dindi. Wannan wata rahama ce, wani alkhairi ne. Don haka yanda aka ba mu dama ɗin nan yanzu mu zo mu ci gaba da azumi. Kar mu manta, azumin nan idan ka yi shi saboda Allah ƙwaya ɗaya, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a nisanta fuskar ka daga wuta tsawon tafiyar shekara 70. To wannan ai ba karamar falala ba ce, alheri ne a ce Allah ya nesa da maka azaba. To dama ita azaba so ake a nesa da ita, amma ba a so a kusance ta saboda kusantar ta masifa ce. To kuma banda wannan, shi azumin nan kamar yadda muka riga muka sani, mun yi bayani a baya, yin sa kadai Allah kadai ya san irin tilin ladan da zai ɗiba ya baka. Sannan idan kana azumin nan kana daɗa samun tsoron Allah, sannan kana ƙara samun ingancin lafiya, ga kuma abin nan wato samun nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda duk mutumin da yake ibada to yakan samu cikakkiyar nutsuwa kuma hankalinsa yana dawowa jikinsa. To wannan duk yana daga cikin alheran da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tara mana. To shi yasa sai mu yi la'akari da irin wancan ibadu da muka yi. Mun yi azumi, to yanzu ma ga azumi lokacin sa ne. Akwai kuma azumin Alhamis, akwai azumi na Litinin, wannan da dama cikin al'ummar mu ba a sakaci da su. To wannan ma yana da kyau mu kula sosai, mu ci gaba da ɗabbakawa. Sannan akwai azumi na tsakiyar wata, wannan ayyamul bid. To su ne ranar 13, ranar 14, ranar 15 na tsakiyar wata.
To shi ma idan mutum ya kiyaye duk wata yana yi, to wannan ƙwaya uku da za ka yi, to kamar wata guda ne dindi. To sai mu ci gaba da aiwatar da wannan azumin. Sannan kuma akwai azumin Annabi Dawud, shine yau ya azumi, gobe ya sha ruwa, haka yake musanyawa, yake sassauyawa. To wannan ma duk za mu iya yi. Sannan kuma Allah ya kai mu kamar azumin Arfa, to shi ma sai mu yi haka, kuma Tasu'a da Ashura. Duk wannan daga cikin azumin makan da ya kamata shikenan mu kalle su don mu samu alkhairi mai yawa cikin alheran da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya mana. To lokaci ya cin mana, za mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai lokaci na gaban Allah yadda za mu dora dai a cikin waɗannan abubuwa na shirinmu na Akushin Bahaushe, wanda mukan tsakuro wani abu daga Barka da Sallah. Allah ya kaddara mana saduwa insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.